Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da Habiba ta fito wanka, lafiyar gado ta bi ta kwanta, ko abinci bata nema ba don ba ta tare da yunwa. Ko da Mus'ab ya leƙo ya ga ta yi bacci, murmushi ya juya zuwa ɗakin shi. Ihun Aisha da kara ɗinta ne ya tashe ta daga daddaɗan baccin da take yi. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kan Aisha da ke tsaye a kanta. Harara ta zabga mata tare da jan dogon tsaki ta ce, "Aisha, ban san ranar da za ki girma ba wallahi." Turo baki gaba ta ce, "Yanzu saboda Allah me na yi, Anty Habiba?" Tsaki Habiba ta miƙe ta sako ƙafarta a ƙasa tana faɗin, "Ai ba za ki san abin da kika yi ba dama. Tunda kin ga dacewar ina bacci ki zo kina min ihu a ka." Zaunawa Aisha ta kusa da ita ta ɗaura kanta saman kafaɗar ta ce, "I'm very very sorry, Antina. Na san ban kyauta ba, amma ki yafe wa 'yar ƙanwar nan taki. Murnar ganin ki ne fa duk ya sa haka." Murmushi Habiba ta ce, "Komai ya wuce, kullum dai ba zan bar miki addu'a Allah ya shirya min ki ba, ya kuma kawo ranar da za ki girma." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzu ban girma ba kike nufi?" Zame jikinta Habiba ta yi ta miƙe tana faɗin, "Da sauranki gaskiya." Wal Aisha ta da hannunta ta ce, "Na yi farin cikin zuwanki sosai fa, Anty Habiba." Murmushi ta ce, "Ni ma haka, ƙanwata. Bari na watsa ruwa na fito don wallahi zafi nake ji a jikina kamar ban yi wanka ba lokacin da zan kwanta. Ga shi har ƙarfe 1 ta gota." Agogon da ke manne Aisha ta kai kallon ta ciki tana faɗin, "Oh, lokaci ba wuya." Habiba ta yi bata ƙara magana ba ta shige toilet don yin wanka. Miƙewa Aisha ta yi ta gyara mata gadon, sannan ta buɗe wardrobe ta ciro mata kayan da za ta sanya. Riga da zani ne ta wata koriyar atamfa mai adon farin fulawa. Sai da ta feshe mata shi da turare sannan ta ajiye gefen gadon. Zama ta yi ta fara buga game a wayarta. Habiba na fitowa ta tsane ruwan jikinta ta ɗauko wata jallabiya ta sanya ta tada sallah. Tana idarwa ta cire ta ɗauki kayan da Aisha ta fito mata da shi ta fara ƙoƙarin sakawa. Kallon Aisha dai da take game abinta ta ce, "Na gode fa, ƙanwata." Ɗago ido Aisha ta yi mata wani irin kallo, da sauri Habiba ta kai hannu ta rufe bakinta tana faɗin, "Afuwan, ba zan ƙara ba." Aisha ba ta ce komai ba ta ci gaba da buga game ɗinta. Bayan ta ɗaura zanin ne ta ɗauki rigar tana juyawa a hannunta. Kallonta Aisha ta ce, "Ki saka mana mu je mu ci abinci." Ɗan ɓata fuska ta ce, "Ni fa yanzu irin rigunan nan takura ni suke yi wallahi." Murmushi Aisha ta ce, "Daurewa za ki yi ki saka, in kuma ba za ki iya ba bari na ciro miki. Bari na ɗauko miki t-shirt sai ki saka." Ta faɗa tana miƙewa. Habiba ta ce, "Dama dama kam, amma kuma ba na son lalata zannuwan da suke da riga." Kallon ta Aisha ta ce, "To ki cire gabaki ɗaya kawai sai na ciro miki ƙananun kaya ki saka ko doguwar riga." Ɗan guntun tsaki Habiba ta ja ta ce, "Bar shi ma kawai na saka wannan ɗin haka nan." Zip ɗin rigar ta zuge ta saka. Aisha ce ta zo ta bayanta ta ja mata zip ɗin. Hannunta ta kama ta ce, "Mu je mu ci abinci, na san kina jin yunwa." Habiba ta ce, "Daga ina kuma aka samo abinci?" Suna fitowa daga ɗakin Aisha ke cewa, "Ni ce na dafo na taho da shi saboda na san kun iso a gajiye, ba za ki samu damar girki ba." Wani kallo Habiba take bin Aisha da shi, ita ta rasa ma me za ta ce mata. Ita kanta ta san suna matuƙar ƙaunar junansu da ita da ‘yar uwarta. Sai dai har yau ta kasa tantance wace ce ta fi son wata cikinsu. Ta dai san za ta iya ɗaukar komai a kan Aishanta. Tana son ta fiye da yadda take son kanta, za ta iya ba da fansar ranta a kan Aisha. Kuma tana da tabbacin ga Aishan ma haka take. Murmushi dai ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya ƙara mana ƙaunar juna, ‘yar uwata. Allah ya bar mu tare har mutuwa kuma ya tsare mu daga sharrin masu sharri." Amin, Aisha ta ce tana murmushi. Suna isa dining ɗin ta jawa antin nata kujera ta zauna ta fara serving ɗinta. Turo mata gabanta ta bayan ta gama zubawa, sannan ta jiyo da kallonta zuwa ga Mustapha da suke cikin falon zaune suna hira. Ta ce, "Hirar dai ya isa haka, a zo a bawa ciki haƙƙinsa." Murmushi Mustapha ya ce, "To ranki shi daɗe, muna zuwa." Miƙewa suka yi gabaki ɗaya zuwa dining ɗin. Sai da Habiba suka gaisa da Mustapha sannan Aisha ta yi serving nasu su duka, sannan ta zuba nata ta zauna. Shiru gurin ya ɗauka har suka kammala cin abincin. Miƙewa su Mus'ab suka yi suka dawo falon suka ci gaba da hirarsu.
Sake miƙewa suka kwashe kwanukan zuwa kicin suka wanke su. Bayan sun kammala fitowa suka yi suka koma cikin ɗaki. Hira sosai Aisha da Habiba suke yi da ya danganci rayuwarsu. Kiran sallar la'asar ne ya tashe su daga hirar. Bayan sun idar da sallah kicin suka shiga. Suka fara ƙoƙarin ɗaura girkin dare. Tare suke komai har suka ƙare suka jera su a saman dining table sannan suka koma ɗaki. Lokacin tuni su Mustapha sun fice daga gidan. Wanka dukkaninsu suka yi tare da ɗauro alwalar sallar magriba. Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka fito zuwa falo. Daidai nan kuma su Mus'ab suka shigo falon bakunan su ɗauke da sallama. Gabaki ɗayansu rankayawa suka yi zuwa dining, yanzu ma Aisha ce ta yi serving nasu sannan suka fara cin abincin. Suna kammalawa Mustapha ya kalli Aisha ya ce, "Madam, sai mu zo mu wuce ko?" Kallon Habiba ta ce, "Anty Habiba, mu za mu tafi. Ke yaushe za ki zo gidana?" Murmushi Habiba ta ce, "Kar ki damu ƙanwata, ina ce ba yau ne na zo garin ba. Sai kin gaji da ganina ma." Aisha ta ce, "Tab, ai ba zan taɓa gajiya da ganin ki ba. Bari na je na ɗauko jakata a ɗaki." Ta faɗi tana miƙewa ta nufi hanyar ɗaki, ita ma Habiba miƙewa ta tafi bayan Aisha zuwa ɗakin. Tare suka fito riƙe da hannun juna har gurin motarsu suka yi musu rakiya. Sai da suka ga ficewar motar daga gidan sannan suka juyo zuwa cikin gida. Mus'ab na cewa, "Na lura in kuka haɗu da Aisha ji kuke kamar kar ku rabu." Murmushi ta ce, "Farkon tashin mu ban taɓa sakawa a raina wata rana za mu iya rabuwa da Aisha ba har mu rabu. Har mu raba makwanci, sai lokacin da na san ko waccan mu za ta iya aure ta bar ɗaya. A lokacin ne kuma na fara addu'a Allah kar ya nisanta mu da juna don mun yi matuƙar shaƙuwa. Cikin ikon Allah kuwa sai ga shi mun auri abokan juna wanda koyaushe ƙoƙarin haɗa mu da juna suke yi. Hakan na sa ni farin ciki sosai." Murmushi ya ce, "Zan ko ci gaba da saka ki farin ciki har ran da zai bar gangar jiki. Kallon kai kaɗai ne babu kamar ka ta yi mishi sannan ta ce, "Ina alfahari da samun ka matsayin mijin aure na, my hubby. Ni ne nake alfahari da samun ki, my one." Da ire-iren wannan hirar suka shiga cikin gidan, kai tsaye ɗaki suka nufa don shirin kwanciya bacci. Bayan kwanaki 2. Kwance suka suna fuskantar junansu bayan sun kammala shirin kwanciya bacci. Habiba ce ta ce, "My hubby, ni fa gobe in Allah ya kai mu binka zan yi mu tafi gurin aiki tare." Ɗan waro ido Mus'ab ya ce, "Za ki bi ni fa kike cewa?" Ɗaga masa gira ta ce, "I mana, dan ba zan yarda ka bari ni kaɗai a gida ba, ina jin tsoro." Murmushi ya ce, "To ai ke ce Habibti. Na ce na samo miki 'yar aiki wacce za ta ɗebe miki kewa in ba na nan saboda ba na son barin ke kaɗai. Kin ce ba kya so. To ba ga mafita ba ta samu?" Mus'ab ya ce, "Wace irin mafita?" Habiba ta ce, "Ka rinƙa tafiya da ni gurin aiki na zauna a ofis naka. In ka tashi mu dawo tare." Zuba mata ido yana kallon ta, ita ma shi ɗin take kallo, sun daɗe cikin kallon juna. Kafin Mus'ab ya yi murmushi tare da limshe idanunsa ya ce, "Ke dai kawai ki ce kina son bina ofis gobe, ki ga yadda ofis ɗina yake. Amma in ba haka ba ta ya zan ɗauke ki muna tafiya aiki kullum? Ai ba ma zan iya aikin ba." Hannunta ta saka cikin ƙirjin shi tana masa tafiyar tsutsa, cikin wani salo ta ce, "Saboda me ba za ka iya aiki ba?" "Saboda kina tare da ni." "Dan ina tare da kai sai na hana ka yin aiki? Matuƙar ina kallon kyakkyawar fuskarki kina min irin wannan abubuwan ba zan iya yin komai ba." Ta kai ƙarshen maganar na na tana ya kai ƙarshen maganar nashi yana janyo ta jikin shi gabaki ɗaya, nan ya fara aika mata da zafafan saƙonni. Tuni ita ma ta zage tana maida masa martani. Shirye suka fito cikin shirin tafiya aiki. Mus'ab dai cikin ƙananan kaya ya shirya, yayin da Habiba ta shirya cikin wata baƙar doguwar riga mai ɗan karen kyau. Gabaki ɗaya jikin rigar adon duwatsu ne farare. Ta yane jikinta da ɗankwalin rigar. Daga Jidda ta taho da su ita da Aisha iri ɗaya. Ƙafarta kuwa wani arnen takalmi ne fari mai igiya yana da tsayin dunduniya. Samfurin Chanel. Haka ma jakar da take rataye da ita. Ba ƙaramin kyau ta yi ba cikin shigar, ga cikinta da ya fito ɗan ƙul abin shi. Buɗe mata ƙofar motar ya yi, ta shiga sannan ya shiga ya tayar suka bar gidan. Gaisuwa ya ta amsa bayan fitowar shi daga motar suka kutsa cikin kamfanin har zuwa ofis ɗinsa. Da shigarsu ya mata nuni da wata kujera ya ce ta zauna. Firij ya nufa ya ɗauko mata drinks tare da madara da zuma ya ajiye mata a kan wani ɗan ƙaramin tebur. Sannan ya nufi kujerarsa ya zauna ya fara dube-duben takardu. Aiki ne sosai a gaban shi.
Kasancewar yau ya dawo daga hutu, ita kuwa Habiba wayarta ta ciro ta fara buga game abinta. Can ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, ko akwai aikin da zan iya kama maka ne yallaɓai? Ɗagowa ya kalle ta yana murmushi ya ce, a'a my madam, ci gaba da game ɗinki kawai abinki. Murmushi ta ci gaba da game ɗinta. An sami kimanin mintuna 30 da zamansu. Suka jiyo knocking ba tare da Mus'ab ya ɗago ba ya ce, "Come in." Zulaiha ce ta shigo cikin takun ƙasaita, sai yauƙi take yi kamar wata karkashi. Tunda ta shigo Habiba ta zuba mata idanu tana kallo har ta ja kujera ta zauna ba tare da ta jira an ba ta izini ba. Sam ita bata lura da Habiban ba da ke zaune, shi ko gogon ko ɗago kansa bai yi ba balle ya san da shigowarta. Cikin kashe murya ta ce, "Barka da safiya yallaɓai." Ba tare da ya bar abin da yake yi ba ya ce, "Yauwa barka, akwai wani abu ne?" Jujjuya idanunta ta cikin wani siga da salo ta ce, "No yallaɓai, kawai na shigo ne ne maka barka da zuwa. Duk da ka tafi ko sanarwa babu." Sai lokacin ya ɗago da kanshi ya kalle ta sheƙeƙe. Ya ce, "Ke a matsayinki nawa zan sanar miki da tafiyata?" Wani shegen murmushi ta ce, "A matsayina na matarka a nan gaba mana." Dam zuciyar Habiba ta buga, wacce ta zuba musu ido tana kallon ikon Allah. Kallon baki da hankali Mus'ab ya yi mata ya ce, "Amma kina hauka ne ko Zulaihat? To bara ki ji. Matata guda ɗaya ce a duniya, babu wata bayan ita. Ga ta nan kuma zaune." Ya ƙarasa maganar yana mata nuni da Habiba. Kallonta ta mayar inda yake nunawa dam dam zuciyarta ta buga fiye da yadda na Habiba ya buga. Saboda arba da ta yi da Habiba da ke zaune, ita wallahi sam bata kula da mutum zaune ba a gurin tun shigowarta. Hankalinta kacokan yana kan Mus'ab ne. Kyawun Habiba ya yi matuƙar girgiza ta. Ta firgita matuƙa. Amma da yake 'yar duniya ce sai ta wayance ta dake ta kwashe da dariya. Ta nuna Habiba ta ce, "Yanzu wannan ce matar taka? Wannan ita ce be?" Gigitaccen marin da ya sauka a kan kumatunta ne ya dakatar mata da maganarta ba tare da ta yi niyyar dakatarwa ba. Kafin ta farfaɗo daga ɗaukewar ji da gani da ta tafi, ta ƙara jin saukar wani ta ɗayan kumatun nata. Ɗago jajayen idanunta ta ce, "Mari again Mus'ab." Hannu ya ƙara ɗagawa zai kai mata wani, Habiba ta miƙe cikin hanzari ta riƙe hannun tana faɗin, "A'a my hubby, ban san ka da haka ba. Ai ba girman ka ba ne dukan mace." Cikin wani firgicin Zulaihat ta ɗago tana kallon Habiba jin tana magana. To ko dama ƙarya ne aka faɗa mata cewa ba ta magana? To in tana magana me yasa yake nuna ɓacin ransa in ta kira ta bebiya? Akwai yanda aka yi. Shi ko Mus'ab cikin ɓacin rai ya kalli Zulaihat ya ce, "Baki ji gargaɗin da na miki kwanakin baya ba kenan. To wallahi duk da yanzu matata tana magana kamar kowa, bakinki ya ƙara buɗewa ya yi mummunan kalami a kanta, to sai na raba ki da farin ciki har abada. Dan ina mai tabbatar miki da cewa abin da zan yi miki sai ya hana ki farin ciki har zuwa ranar da numfashinki zai ƙare. Don haka ki kiyaye." Gyara tsayuwarta ta tana share hawayen idanunta don ba ƙaramin zafi marin da ya yi mata ta ji ba. Ta ce, "Hmm, Mus'ab kenan. Ba duk akan matarka kake wannan baloƙoƙon ba, kuma a kanta ka mari fuskata har karo biyu, wanda na mance ranar da hannun wani ya taɓa fuskata da sunan mari. To wallahi tallahi ni Zulaihat na yi alƙawarin sai na ƙuntatawa matarka ƙuntatawar da sai ta ce da ma bata zo duniya ba. Kai kuma ka saka a ranka sai ka so ni, sai ka zama kamar bawa gare ni, kuma zan zama matarka ko kana so ko kana ƙi. Ka sani wannan alƙawarina ne. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice a ofis ɗin abinta. Kallon kallo ake yi tsakanin Mus'ab da Habiba. Cikin sanyin jiki Habiba ta zauna saman kujera tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Me ke shirin faruwa ne haka ne Habiba?" Dafa ta Mus'ab ya ce, "Dan Allah kar ki ɗaga hankalinki akan kalamanta. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi." Ɗago idanunta ta kalle shi ta ce, "Me kalamanta ke nufi my hubby? Wallahi ina matuƙar jin tsoro, sam ba na son wani abin da zai raba ni da kai ko kaɗan. Kai ne rayuwata my hubby." Cikin sigar kwantar da hankali Mus'ab ya ce, "Babu abin da kalamanta ke nufi. Ko ma zuciyarta na da nufin cutar da mu, Allah ba zai ba ta nasara a kanmu ba insha Allah. Kuma ki bar tsoron komai, insha Allah babu abin da zai raba mu sai mutuwa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wace ce ita?" Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke ya nemi guri ya zauna ya fara bata labarin Zulaihat a taƙaice. Sai dai ya ɓoye mata abubuwa da dama har da kiranta bebiya da ta wanda shine sanadiyyar buɗewar bakinta.
Gauron numfashi ta ja bayan ya gama gaya mata wace ce Zulaihat, ta kallon shi ta ce, "Ni fa sam ban ga laifinta ba. Saboda soyayyarka ce ta janyo take bibiyar ka. Kuma sam bai kamata a ce kana nuna mata halin ko in kula ba. Don hakan ba mafita ba ne. Da tun farko ka dinga nuna mata kulawarka tare da nusar da ita kai ba ka ra'ayinta cikin ruwan sanyi da ba a kai ga haka ba. Ka san yadda zuciya take kuwa akan abin da take so? Na san ka sani tunda kana soyayya, ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta game da kai. Ribar me ka ci da ka nuna mata rashin kulawarka? Ta bar ka ko ta ƙyale ka? Amsar ita ce a'a. Ina da tabbacin da ka bi ta ta ruwan sanyi ita kanta za ta ga ka yi wa soyayyarta adalci. Ƙura mata ido ya yi ba ko ƙiftawa zuwa can ya ce, "Ya kike so na yi mata ni Habibti? Wallahi ko ƙanƙani ba na son ganin yarinyar. Na tsane ta, na tsani halayyarta. To ta yaya zan iya nuna mata kulawa har na yi wa soyayyarta adalci? Na san shi so baya shawara da mutum lokacin da zai shiga. Don wallahi da yana shawara da bai ba wa yarinyar nan shawarar ta so ni ba. Don ba zan taɓa son ta ba." Yanda ya ƙarasa maganar ya yi matuƙar ba wa Habiba dariya. Ai ko ta dara sosai. Mus'ab dai ido ya zuba mata yana kallo, cikin dariya ta ce, "Sai aka yi rashin sa'a kuma. Soyayya ya ba ta shawarar ta so ka." Ɗan haɗe rai ya ce, "Kar ki ƙara ɓata raina akan wanda ta yi min." Dakatar da dariyar nata ta ce, "I'm sorry my hubby, ba zan kuma ba." Murmushi ya ce, "To koma gurin zaman ki ci gaba da buga game naki. Ki bar ni na yi aiki na, shi yasa na ce miki zuwan ki hana ni aiki zai yi." Wani kallo ta yi masa ta ce, "Dama can ba da niyyar aikin ka fito ba dama." Au, haka ma za ki ce min? Ba ta tanka shi ba ta miƙe ta koma kujerar da ta taso ta ci gaba da danne-dannen wayarta. Shi kuma mai da hankalin shi ga aikin shi yana yi yana satar kallon Habiba. Ita kuwa Habiba cikin ranta tunani ne kala-kala. Haƙiƙa Zulaihat ta tsaya mata a rai matuƙa kuma ta tsorata da kalamanta, sai dai ta san Allah ya fi ta. Haka dai yinin wannan rana suka yi shi tare cikin ofis ɗinsa har lokacin tashin shi aiki ya yi. Tare suka jero zuwa motar shi kamar yadda suka shiga a tare. Buɗe mata ya yi ta shiga sannan ya koma ɓangaren direba ya shiga ya tada motar. Suka fito daga cikin kamfanin suka kama hanyar gida. Suna tafe suna hirarsu cike da nishaɗi. Cikin wannan dare Habiba bacci kasa ɗaukar ta yi baki ɗaya ta nutse cikin kogon tunanin abin da ya faru yau tsakaninsu da Zulaihat. Shi ko Mus'ab tuni ya yi baccinsa sai sauke numfashi yake yi alamun lafiya ya ishe shi. Da ta ga ba baccin za ta yi ba, ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta zo ta fara nafilfili. Zama ta yi ta dinga addu'a da neman kariyar Ubangiji har sai da ta ji ta fara gyangyaɗi daga zaune sannan ta miƙe ta haye gado. Ta rungumo mijinta sai bacci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.